Hadaru a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ban san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifin? A wata riga suke.
Mu ne?
Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ya rasu.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir, ke yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara. Abin sha kuma baki da zaɓi, duk wani abu mai sanyi kina son shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX 5037, sannan kuma lambar wayar ki 0806062.
Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba.
Zan ɗau wani hukunci, ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba. Ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci, ba abin da ya dame ni ba.
Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Mai ƙaunata ba wacce ta kai ki gare ni fannin so, ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya.
Mai ƙaunata ba wanda ya kai ka gare ni fannin so, kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya.
Waye zai ƙi son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai ƙi son ya kasance da jakadun farin ciki? Shin baka san ka haɗu ba ne?
Na gode da irin wannan matsayin da kika ɗauke ni kika ɗaura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Me hakan yake nufi?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Jaka ce ke, wawiya, jahila wanda bata san darajar mutane ba.
Wannan sai ya san cewa ni jaka ce, wawiya ce, mara hankali.
Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi.
Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage?
Karki damu, tunda na zo gare ki ai zaki sani.
Tunda nake ban taɓa yin soyayyar da nake ji na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka.
Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Kai ne safarana, kai zan ba kambu.
Murnar haka zan ɗauke ki muje lambu.
Abin da nake shawa yau sai dambu.
Domin ki a yau zan buɗe dukkan rumbu. Sanin gaibu har sai rabu, ai ba aibu neman auren kina da himma.
Ya kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Wallahi ita ce. Ba wani, wallahi da ta kace ta.
Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe umma.
Da wannan wuƙa kika kashe mahaifiyar? Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ki yadda kika kashe ta. Sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Bani Bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Ga abu na gani da ido na.
Ba ni bace.
In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Waye kashe ta?
Matar yayana Surayya.
Ban hana ki tsawa da wannan gayan ba.
Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani Bace.
Kai kuma idan baka fita daga harkar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Kai Jibo, kar ka ɗauka tsoron ka nake.
Zan illata ka ko kuma in raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take.
Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani Bace.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Ai.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Shi ne dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
Na kashe ta? Wallahi ba ni bace.
Bani Bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble.
Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
An yi haka.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
An kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Objection, my lord.
Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani Bace.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata daga yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoron sa nake.
Bani Bace. Bani Bace. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa, Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani Bace.
Executive Producer Abubakar Halifa.
From the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small and directed by Ali Gumzak Sak. Bani Bace. Get a copy and find out more.
So ya yi nitsewa, ya yi sassarƙewa. Mansur ka sahibe ni, masoyi tsamo ni, ya Mansur sahibi, Mansur sahibi, na hala hala hala. Mansur, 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 Mansur. Mansur, Mansur. Gwarzon so jarumi, baya san mai gani, mai share min gumi, mai ƙauna da lallami. Mansur jarumi, ya Mansur jarumi, na hala hala hala. Dole na so ka garkuwa, mayakin so ɗan uwa. So yayi min sarkuwa, wutarsa ta ruruwa. Samo ni ajali, samo ni ajali, na hala hala hala. Kai ke min tarairayi, ni ko nai lailayi, har na zube a rairayi, riƙe ni kar lailayi, amfanin so mu so, amfanin so mu so juna hala hala. Ya Mansur na, ya Mansur na, ya Mansur na, ya Mansur na, ya mai sona.
Maryam! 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 Lafiya?
Wallahi mafarki nake mai daɗi kika tashe ni.
To kin ga, ki tashi maza ki je ki yi alwala, ki sallah, ki yi wanka, ki wuce school, kada ki makara.
Anti Suwaiba, ba ki tsaya ga miki irin mafarkin.
A'a, ban da wannan lokacin. Sai dai in zan kira miki yayinki ne ya saurari mafarkin da kika yi.
A'a, ba sai kin kirawo shi ba.
Oh.
Mansur.
Kun ga kai? Zo nan. Zo nan. Kun gane wannan fa ba tafiyar ɗalibai na gari ba ce. Kun fahimce ni ai? Saboda duk wani ɗalibi na gari, in dai ɗalibi ne na gari, bai kamata a tsince shi a cikin irin waɗannan ɗabi'un ba. Kuma sanin kanku ne, kun sani, na san kun sani. Kun gane? In dai ɗalibi kamulalle ne, bai kamata a tsince shi haka ba.
Kamar ya?
Kai, ya sunanka?
Eh?
Ya sunanka?
Sunana TJ.
Wani irin suna ne TJ?
Tijjani mana.
Subhanallah. Kai fa?
Ni sunana Zu, amma akan kira ni Zubair.
Kai, ya sunanka?
KL. Hamis sunana. Hamisu.
Ka ji fa sunayen ku fa. Duk sunayen Hausawa ne. Ban ji Cikuma ko Cikudi ko Emeka ko wani Uzo ba. Ko kuma irin sunayen nan na ƙauraye, wani a ce Shago, wani waye. Gaskiya kun bani mamaki. Kuma ba zan ɓoye muku ba, ni nasiha zan muku. Wala Allah ku ɗauka ko kar ku ɗauka, ya zama dole na muku nasiha. Wannan ba attitude ba ne, ba rayuwa bace. Idan za ku canza, ku canza. Ya zama dole na gaya muku haka.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya kyauta.
Mun gode. Kai, amma guys, kun san wani abu? Wallahi gayan nan zai shiga list.
Sai ya daga mutuniyar
ba zai shiga list in gaya ma.
Yare? Kama shi.
Wa baby, kwantar da hankalinki, ke fa baki kama da masu wannan duhun kan ba. Tsaya mu dan gaisa koya. Ha?
Ba zo mu
Share ta kawai.
Wato na fahimci kowa ya san ma'anan abin da ake nufi da social studies. Don haka.
Good morning, sir.
Ina ka je sai yanzu kake zuwa?
Uzuri, sir.
Ina sauraron ka, wani uzuri?
Na zubar da wasu daga cikin littattafaina ne a cikin mota. Ban sani ba sai da na sauka motar ta fara tafiya, shine na ɗauki adaidaita sahu na bisu na amsa.
Wani irin sakaci ne sa ka zubar da littattafanka a cikin mota?
Zip ɗin jakan ne ya buɗe. Sai da na sauka na ji ta yi rashin nauyi da na duba. Ban sani ba.
To a kiyaye gaba. Kana iya zuwa ka zauna.
Thank you, sir.
Kai, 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 quiet!
Sorry, sir.
Wani irin wulakanci ne wannan? Don't try to do this again.
Salamu alaikum. Gashi ka ji, ka amsa ka ci.
Ki ci abinci kawai, ba na buƙata.
Mene maka?
Ke ma kin sani ai.
Da na san na yi maka laifi, da tun ina zuwa zan fara baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri.
Amma shine kika biyo ɗalibai suke man dariya, ke ma kika shiga cikin su ko? Au, shine ke sake dariyar a gabana ma? To shikenan. Sai ki tsaya a nan ki ta dariyar ki kaɗai, kin ga tafiya ta.
Kaga shikenan na rama.
1-1 kenan.
Amsa ka ci.
Me kuke buƙata?
Ah, Abin da muke buƙata? So muke mu hira da bebinka.
Saboda muna ƙarƙashin mulkin mallakar ku?
Gaskiya ne. Gaskiya kai basira da kake ƙoƙarin rage mana hanzarin yin magana da wannan yarinya. Muna so mu yi magana da ita ne, da Allah tafi ka ba mu guri.
Get off.
Me yasa kuke son ku shiga cikin rayuwarmu ne?
Saboda ya dace mu shiga rayuwar da ta dace da mu.
Ba mu gayyace ku ba, kun shigo rayuwarmu. Muna da damar kai karan korin principal.
Wai principal.
Wancan banza.
Kara.
Da alamun baki gane abin da muke nuna miki. To mu a cikin makarantar nan, kin ga makarantar nan? Mu dole muke sawa kuma dole sai.
Yes.
Dole dole ba.
Kin gane?
Kai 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 kai, lalle baka da hankali. Sai wanda tabbatar baka da hankali.
Ban ji daɗin abin da kuka aikata ba. Ko kaɗan. Wannan ba hali ba ne na kowane ɗalibi na gari. Ba zai yi wannan, duk na gari ba zai yi wannan harka ba. Ya za ku mana haka? Ku ɗau doka da hannunku. To me ya amfani malaman? Ba su da wani amfani ko? A kun ɗauki malamai sai dai kawai su rubuta muku, su goge, su ce ai kaza ai kaza, sai muku lacca, shikenan. Ba shi kaɗai ba ne aikin malami. Kula da kanku ku kanku ɗalibai, har da lafiyarku da shari'o'in irin wannan rigimar kuke ɗibowa. To aikin malami ne, aikinku ne. Saboda haka gaskiyar magana, makaranta ba za ta ɗauki wannan abubuwan da kuka yi ba. Ku kula fa da mace ce ba? Eh? Ba ku kula da yadda mata suke a wurinku? Kar fa ku manta, za ku fa haifi 'ya'ya matan nan, ko kuma kuna yanzu kuna da ƙanni 'ya'ya mata, za ku ji daɗi idan aka ce an masu wannan abin da kuka aikata? Saboda haka ku kula da abin da kuke yi.
Ko da safen nan sai da na musu warning akan shiga ta banza da suke, amma da yake they are very stubborn, ba ji suke ba. Ni abun yana bani mamaki ba.
Ba ya kai sai ka ɓata bakin ka kawai don kana kai waɗanda ba su ji ba. Haka ne za mu ɗauki haƙuri a ci gaba da yi.
Gaskiya ne sa.
To ba za mu ƙyale ku haka nan ba. Yanzu abin da za a yi muku yanzu, za a yi hukunci a kanku saboda gaba. Za a muku bulala, malam, za a musu bulala. Idan an musu bulala, saurari da kyau, ina muku magana, ka buɗe ido.
Da ba ka ji ne?
Zan dakatar da ku a makaranta, suspended ɗinku za a yi na sati 3. Kuma kowanne sai ya zo da iyayensa a nan.
I'm sorry, sir.
A yi haƙuri sa, insha Allah ba za mu sake ba.
Ba za mu lamunta da uzurin nan naku ba. Ka gane? Har sai mun ɗau mataki akan ku, ba don komai ba, saboda sauran student ɗin su gano cewa lalle lalle kun tafa kuskure. Kai, ba magana ake ma ba ne? You are very stupid.
Mansur, abin da zai sa ya ƙyale ka, saboda ka yi ƙoƙarin ka kare ya mace, saboda suna da rarraunan zuciya da hali da hankali su, shi yasa zan ƙyale ka. Amma nan gaba kai ma karkace irin wannan ya zo ka ce za ka shiga, ka zo maza ka faɗa wani malami a san abin da za a yi.
Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Ku yanzu ba abin kunya ba ne? Ai ku za ku haihu, za ku yi yaya mata, kuma akwai ƙannun. Idan aka ce daga cikin ku an wa wani haka, zai ji daɗi? Ku tashi ku tafi da su.
Abin da yake raina zana fitar in huce takaici.
Sadiq. Sadiq.
Soyayyar ki a raina zana aje, ba za ta fice ba. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Duk abin da kai ban ga laifinka ba. Ka yi haka ne don ka huce haushinka.
Haka zaki ce?
Haka ne mana, Mansur.
To baki da laifi. Duk abin da na yi shine abin da ya dace na yi.
Ba zan zama malalacin da zan ga za a wulaƙanta ki in jure ba, Maryam.
To shikenan, ka yi haƙuri. Duk abin da ya ɓata maka rai ka ajiye shi gefe, ka ji?
In dai haka kike so, kin samu. Dama zuciyata tana fushi ne saboda ta ga an so a wulaƙanta ki.
Na ji daɗi sosai.
Babu godiya tsakaninmu.
Me yasa?
Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode. Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa.
Na gode sosai.
Ashe har yanzu baka yi hankali ba, Mansur. Ni na ɗauka ka yi hankali. Ya za a yi ka yi kuskuren da sakacin yin faɗa akan ya mace?
Mama, ke kullum kike nuna min darajar ɗan adam, musamman darajar ɗa mace da yadda ya kamata a bata taimako. Kin umarce ni da na yi ƙoƙari na gana kyautatawa dukkan mai buƙatar taimako a lokacin da yake buƙata.
Ashe abin da na faɗa maka daga ciki har da faɗa? Wannan ba taimako kai ba, ba kuma kare martaba wata ya mace kai ba. Wannan doka ce ka ɗauka a hannunka, wanda kuma ba haka ya kamata kai ba.
Ba ni da yadda zan yi ne a lokacin, saboda wulaƙanta ta zasi. Babba abin takaicin masu nai mata haka saboda ni ne.
Ai a makaranta kuka yi abun ko? Da sai ka ɗauki maganar ka kai wurin mahukunta. Ka gani, da su za su ɗau mataki. Duk wannan abun fa da nake yi saboda kare lafiyarka ne. Domin lafiyarka ba ta da tabbas ɗin kare kanta idan har kana faɗa irin wannan.
Ki yi haƙuri mama, haka ba za ta sake faruwa ba, zan kula sosai.
To ba komai, na haƙura. Ka san duk duniya ba na son abin da zai taɓa min kai ko kaɗan. Lafiyarka shine abin tunanina.
Hajiya Laure kenan. Watan duk yadda zaki ki ga kin dakushe kaifin jarumtakar wannan yaron, shi kika ƙoƙarin yi ko?
Jarumta?
Kwarai da gaske. Ya yaro zai gwada jarumtakarsa a irin gurin da ya kamata a ce ya gwada, zaki zo kina ta faɗa, ina ɗaki ina jin ki ne masa faɗa, bayan kuma yunƙurinsa da ƙoƙarinsa ya kare mutuncin ya mace.
Lalle Alhaji, zolayar ka bata da ranar sassauci a cikin gidan nan. To ko dai kai kake zuga shi ne, ina gini kana rushewa.
Aiko gini in dai na ragwanci ne, aiko na raguza shi ɗora na jarumtaka. Baki ji wani mawaƙi na cewa wai matsoraci ba shi zama gwani ko wane ne ko kuma ɗanwa. Ni ɗana jarumi ne. Jarumi.
To kai kaji.
Ke yanzu Maryam, kin san da wannan baki kira ni kin sanar da ni ba? To dama a irin wannan makarantar taku ana samun 'yan iska irin wannan?
Ai abin ya faru a gurguje ne yaya. Kuma principal ya ba su suspension, shi yasa kuma sun ce ba za su sake ba.
Gaskiya ya kyauta, saboda sun cancanci haka.
Duk da haka ya kamata ta sanar da ni. Sun yi wannan yanzu an bar su, ba mu san nan gaba me za su bullo mana da shi ba.
Tun kafin mu je wurin malam suka ce ba za su sake ba saboda wani dan ajin mu Mansur ya shiga mu.
Shi Mansur din dai ba su ji ma ciwo ba ko?
Eh, lafiyan shi kalau.
Amma dai sun bar shi ne saboda ki.
Eh, ba abin da suka yi mishi saboda sun ce ya kare ni.
Hai. To Allah ya kyauta.
To amin ya Allah.
Allah ya sa zuciyarki ta faɗa miki na matsu da na ganki.
Za ta faɗa min mana saboda tana fatan haka.
Matsuwar ce ta sa zan tuna miki yau ne fa. Dan yanzu haka na kammala shiri na zuwa park. Da zan samu labari mai daɗi daga bakinki da na ji kin ce baki manta ba. Kuma ke ma kin shirya.
Ana riga na faɗan abubuwan da nake so na furta maka. Bambancin kawai na shirya. Amma ai mantuwa ba ta ziyarce ni akan zuwa park ba.
Wannan shine dalilin da yasa nake kwaɗayin weekend ya zo. Ba don hutawa da karatu ba, sai don samun cikakken lokacin hira da ke babu takura.
Kar ka damu, ka tsumaye ni nan da ba da jimawa ba.
Laga macikule ‘yan macikule nan ala yore, tsoron macikule wash macikule nan ala yore.
Laga macikule ‘yan macikule nan ala yore, tsoron macikule wash macikule nan ala yore.
Kumboni ke tare tare, rainana ya zamto bai bare bare, ƙaunana kiyayya zo cire cire, sunana duk lafazin da na furta ba shi da sake ala yore. In har kin yi na'am ke tashi ki je ki sanyo sare.
Eh, Pakistan za mu je da kai, sunana da ni daidai nake da kai, ƙaunana ko kuma ma na fiye maka, rainana na kwanta bacci bani iyawa ala yore, fuskar ka a cikin bango ta kabila ala yore.
Sauke min dukkan tsana, roƙoƙo, share min sansanin fushi, dan koko, ke ce ya mai biye da ni, mai karko, laga macikule ‘yan macikule nan ala yore, dan Allah ki kira su su zo ni wasa ala yore.
Eh, tsoro ni na kaji cikin can raina a tunani kai nake waso mai guna don Allah kar ka ba da ni barnana ni yan macikule ni dai naka tsoro ala yore kar ka kira su masoyi ne maka ahir ala yore.
A farauta ke nake hari, shakka kar kiyo dan Allah ki nazari, mai baka ba shi hakika babu haɗari, sai barka ku ‘yan macikule ‘yan macikule can ala yore, zo ku kama ta in ta ki ta yarda ala yore.
Eh, tunƙaho yau nake maka, jina na ka ji hutu zani baka ni, ƙauna na tafi don Allah ka bar ni bar ƙauna na, ni dai in faka cunan maci kulle yan alayori, ni zan daina fa soyayya da irin ka alayori.
Laga macikule ‘yan macikule nan ala yore, tsoron macikule wash macikule nan ala yore.
Laga maci kulle yan maci kulle nan alayore, tsoron maci kulle wash maci kulle nan alayori.
Mansur! Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafin na san abin da yake faruwa, ina so ki bani amsar dalilin da ya ɗauke ki ya kai ki park. Kuma abin bakin ciki da haushi, ba ke ɗaya ba ma tare da wani namiji. Kamar tambayar ki nake, me ya kai ki gurin har hakan ta faru? Waye Mansur a gurinki? Me matsayinsa a gurinki da har hakan take faruwa tsakaninki da shi? Idan baki gaya min abin da nake tambayar ki ba, wallahi ranki zai fi nawa ɓaci.
Sanin amsan tambayar ka shi komai muhimmanci a yanzu. Kada ka manta, rayuwar wani yana asibiti a hannun Allah. A sanadiyyar ƙaunarka. Kamata ya ka damu da wannan damuwar, ba ka damu ka san me tsakaninsu ba.
So ya baba ki fahimci abin da nake nufi ba.
Na sani, tsoro kake a ce Maryam da Mansur soyayya suke yi ko? To ka makara.
Kamar ya?
Ah, alamu sun nuna, ko da a ce ba soyayya suke yi ba. Lallai Maryam tana son Mansur.
Abin da nake gudu kenan, abin da kuma zuciyata ba ta taɓa amincewa da shi ba kenan.
Haba Alhaji, so kake ka faɗa mini cewa Maryam bata isa soyayya ba? To Maryam ta isa soyayya. Sannan kuma tana da 'yancin da za ta yi soyayya. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Don Allah ka bar maganan nan, saboda ba na son saɓani ya shiga tsakaninka da yarinyar nan.
Soyayya ya zama dole in tsananta bincike akan hakan, don zuciyata bata aminta da abin da kike faɗa ba. Zan gano waye Mansur, me kuma asalinsa, ki bar mun komai a hannuna.
Laure, damuwa ko ɗaga hankali ba sa daga cikin irin abubuwan da zaki domin samun lafiyar yaron nan.
Ba Alhaji, ai dole hankali na ya tashi. Kana ganin shi fa a kwance bai motsa ba, shame shame. Ai dole hankali na ya tashi, Alhaji.
Farfadowarsa da rashin farfadowarsa duka ɗaya ne. Mu dai fatan mu anan Ubangiji Allah ya bashi sauƙi.
Amin. Amma to ya motsa mana koda na lokaci ɗaya ne in gani, saboda hankali na ya kwanta, yana kwance haka.
Likita ne masa allurar bacci ganin yadda jikinsa ya bugu, kuma yana ganin idan ya samu ya bacci zai iya samun sauƙi. Ni yanzu abin da ya fi damuna, don Allah kar ki damu kanki, kada ki ma ki kasance a halin da yake ciki. Kin san kina fama da ciwon hawan jini, kuma ga ciwon bugun zuciya. Yanzu idan kika damu kanki kika kasance, to ya kike so ai?
Alhaji Hamisu.
Ismail.
Kada dai a ce dan gidanka ne Mansur ɗin da aka daka.
Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma ni ne wan yarinyar da hakan ta faru lokacin suna tare. Dama na zo in duba ya jikinsa ne. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Kuma daga ƙarshe zan yi godiya akan irin kulawa da yake da kanwata.
To, abu da ya riga ya faru, kuma babu wani abu da zai iya kasancewa katanga da zai hana faruwar wannan abu. Mu dai abin da muke buƙata, Ubangiji Allah ya bashi sauƙi.
To amin. Amin. To dai shikenan, na barka lafiya.
To madalla.
Na barka lafiya.
Alhamdulillah.
To Alhaji ya tashi mana.
Dan Allah, dan Allah ki daina wannan kuka.
Kada dai a ce dan gidanka ne Mansur ɗin da aka daka.
Shine, shine, shine.
Na farka, mama.
Haba Mansur, ya ba zan shiga damuwa ba? Ka sake kai kanka inda za a illata ka. Ai dole ne na shiga damuwa, Mansur.
Ban kai kaina wajensu ba. Su ne suka same ni.
Faɗan da kai na farko shi ya jawo hakan. Da baka je ba Mansur, da ba za su maka haka ba. Mansur, me yasa wani lokacin baka jin magana ta, Mansur?
Ko so kake ka ga na mutu ne saboda baƙin cikin haka, Mansur?
Ki daina wannan maganar.
Shikenan, idan kana so na daina faɗin wannan magana. Don Allah, don Allah, ba don ni ba. Don darajata ta mahaifiyarka. Ka dinga jin magana na, ka daina faɗa irin haka, Mansur, za su illata mun kai, Mansur.
Zan daina, amma sai kin daina damuwa.
Shikenan, zan daina, amma kai ma sai ka daina.
Maryam ta zo?
Maryam. Ba ta zo ba.
Ba ta zo ba?
Eh, ba ta zo ba. Amma yayanta ya zo ya duba ka ɗazu.
Malam Mansur, jiki fa yayi kyau. In Allah ya zan sallame ka.
Yauwa, har na ji daɗi.
Au, dama so kake yau ka bar nan ɗin?
To in banda abin ka nake tunanin ƙara ma wata ɗaya.
Wata ɗaya kuma, likita? Lalle da ban gani ba.
Eh, ya ƙosa mu tafi gida. Ni Mansur.
Ne na magungunan zaki wasu. Mansur, Allah ubangiji ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah, likita, mun gode.
Na gode ne.
Allah ya saka da alkhairi. Sannu, mun gode. In baka ayaba? Ci wannan kafin.
Ko da wani abu?
Ba komai.
Mansur, bari mu koma. Allah ya ƙara afuwa. Ba wani abu da kake buƙata yi?
Bari na je na dafa maka cere don na san kana buƙatar sa abu a bakinka.
To mama.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Na kammala. Koma dani in zo in zuba maka.
Ba yanzu zan ci ba mama, sai an jima.
Abadin da ni da kai za mu zauna.
Abin da ya kere na zana fitar in huce takaici. Soyayyar ki a raina zana aje ba za ta fice ba.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Labira.
Na'am Mansur.
Tun da na zo da safe ban ga Maryam ba. Kuma bata saba fashi ba.
La, baka sani ba?
Ban san me ba. Faɗa min da Allah.
Ai ta bar makarantar nan.
Ta bar makarantar nan? Saboda me?
Shi ne kuma ban sani ba. Bayan ni kuma babu wanda ya sani a makarantar nan. Kana buƙatar amsa a gurinta.
Abadin da ni da kai za mu zauna.
Dama ba wani abu ba ne ba, haƙuri muka zo mu baka, kana toni guje-guje. Banza.
Ko dai wani abu ku sake shirya mu?
Ba abin da muke niyan shirya ma. Kawai dai mun ga abin da muka yi ne ba mu kyauta ba, muka zo mu baka haƙuri, shine ka ba mu wahala.
Tashi, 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 mu je mu ɗauki jaka. Zo mu je ka ɗauki jakar ka.
Ka iya gudu.
Na wuni.
Me ka zo yi?
Ban ga Maryam ba ne a makaranta, kuma na kira wayanta bata ɗauka ba.
Hakan ne sa ka zo da kanka don ka tabbatar da dalilin faruwan hakan?
Eh, ina so in sani idan lafiya ne.
Maryam lafiya kalau take. Kuma hakan ya sa na ji daɗi da na ji daga bakinka cewa Maryam tana bin maganar manyanta, ba ta bijire musu. Maganar ɗaukan waya da kake faɗa Maryam ba ta ɗauka, ni ne nan na hana ta ɗauka.
Subhanallah. Me ya faru?
Ni na sauya mata makaranta saboda ba na so ku sake haɗuwa da ita. Kuma na tsaya da kai a yanzun nan ne ma don maka kashedi daga bakina zuwa kunnenka. Ba na so in sake ganin ka da Maryam. Idan na kuskura na sake ganin ka da Maryam, to duk hukuncin da na ɗauka a kanka, kai ka jawo kanka. Saboda haka ka fita daga hanyarta.
Don Allah ka faɗa min dalilin da yasa baka son alaƙata da Maryam. Ko na yi maka wani laifi ne?
Na yanke alaƙarka da Maryam ne saboda kun yanin riga da ita, saboda kuna da bambanci, baka da asali. Ita kuwa Maryam tana da asali.
Ina da asali mana. Kuma na san ka sani don har iyayena ka gani. Don Allah ka faɗa min wani dalilin da zan je da shi bayan wannan.
Yaro, kana da taurin kai, baka da asali. Ka je ka tambayi Alhaji Hamisu, ka tambaye shi waye mahaifinka. Wannan dalilin shi yasa na yanke tsakanin ka da ƙanwata, saboda ba zan iya haɗa alaƙa da mutumin da ba shi da asali da ƙanwata ba. Kuma daga ƙarshe ina so ka fita daga hanyar ƙanwata. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, idan kuma ka ƙi to mu zuba mu gani. Nonsense. Akwai tambayar da nake so in yi miki, kuma ba na so ki ɓoye min komai.
To yaya?
Maryam, me tsakaninki da Mansur?
Ɗan makarantarmu ne.
Ba haka nake nufi ba. Ina nufi tsakaninki da shi ta fuskar rayuwa da mu'amala. Kan na tambaye ki na gaya miki kar ki ɓoye min komai, duk abin da na tambaye ki ki gaya min. Raina zai iya ɓaci idan har baki gaya min amsar abin da na tambaye ki ba. Maryam, yaushe kika fara taurin kai?
Me yasa ka sauya ne, Ismail?
Wacce irin sauyawa kuma, Suwaiba?
Na san ka kana da saurin fahimta. Amma a al'amuran Maryam da Mansur ka kasa fahimtar abin da nake so ka fahimta.
To shikenan, fahimtar da ni.
Soyayya ce ke tsakanin Maryam da Mansur.
Soyayya?
Tabbas.
Soyayya fa kika ci? Maryam, ki ce min ba soyayya ba ce.
Yaya?
Idan ma soyayya ce, yau za ta mutu.
Saboda me?
Idan ma soyayya ce, yau zan datse ta. Idan ma soyayya ce, daga yau zan cire ta a cikin rayuwar ke da Mansur. Sannan kuma daga yau na cire ki a makarantar da kike zuwa. Hakan zai sa ba za ku sake haɗuwa da shi ba. Sannan ka shaidi na na ƙarshe da ke, idan ya bugo miki waya kar ki sake ɗauka. Idan kuwa kika ɗauka, zaman lafiya da ni da ke ya ƙare a gidan nan.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Ku duba girma irin na duniya, ta tare na sanadi na soyayya. Kanta akan rasa lafiya, ai faɗa an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo ƙofa na babbugo, kar in zama rago a soyayya. Ke ce na hango, na biyo ta bango, soyayya jigo, ku bani hanya. Gani a kogo, ki bani bargo, na san ki in shigo ya zama da faya. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Zuciyata da taka abokan juna da ba su rabuwa ko agun kwana. Ina a farke ko a cikin barcina,
Nufin ke.
Idan na ce kai, ina nufin ni, idan na ce ni, ina nufin kai.
Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke,
zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Mansur. Mansur. Makarantar ce? Sun kuma? Na shiga uku na. Menene Mansur? Ka san dai ba na so in riƙa ganin ka irin wannan yanayin ko?
Mama.
Na'am Mansur, ka faɗa mini menene?
Me yake faruwa?
Wane ne mahaifina?
Mansur, wa ya gaya maka wannan maganar?
Wane ne babana? Ku faɗa min. Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙarina. Ku faɗa min don Allah.
Mansur, wane ne ya gama wannan maganar? Waye ce ka zo ka tambaye mu? Wane ne mahaifinka bayan ga na tsaye a gabanka? Kwantar da hankalinka, Mansur.
Yayan Maryam ne ya faɗa min. Mama, ki faɗa min. Amsa min kawai zaki ki ce baba ne babana. Ki faɗa min in samu hujjar da zan kare kaina.
Na san yanzu kun fara ganina da wata siffa, musamman ke Maryam. Kin ɗauke ni kaman azzalumi ne, ni mugu ne kuma na takura miki. Ba na so ku mun mummuna fahimta a gidan nan, musamman ma ke Maryam. Na san yanzu kin ɗauke ni da wata siffa na ni mugu ne, azzalumi ne kuma na takura miki. Ba na so kwata-kwata ki mun mummuna fahimta.
Ya kamata ka mana cikakken bayani, saboda kumshi abu cikin sirri shi yake kawo kwankwanto. Tun kana da daman da za ka mana bayani, har daman ya kai ga su wuce maka.
Haka ne, amma ni ina kokwanto akwai wani abu da na sani game da Mansur, saboda mahaifinsa Alhaji Hamisu tun ina ƙarami na san shi.
To, a kowane lokaci kuma akan kowane al'amari, idan aka samu rashin fahimta, ba a ƙoƙari a ɗauki hukunci da gaggawa, haƙuri ake tukuna.
Gaskiya baba, ina da ƙwaƙwaran dalili ne. Ku taimaka ku shiga maganan nan gaskiya. Saboda ni za a iya tauye min haƙƙina. Ni a ta ɓangare na kawai a raba auren nan shi yafi.
A raba aure? To amma wanda duk ya san tsakaninku da ke da mijinki akwai kyakkyawar fahimta, mu da a iya sanin babu na abu daban. Mene ya faru haka?
Kusan sau 5 kenan muna zuwa asibiti. Likita ya shaida mana cewa bai da lafiya.
Menene ya same shi?
Kamar yin lafiya na. Wa alaikum assalam. Lafiya ƙalau. Sannun ku. Sannu. Me ke damunsa?
Likita ya nuna mana cewa gaskiya ba zai iya haihuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ke sai da kika tona min asiri. Na ɗauka za ki fi kowa rufe asiri na. Abin da za ki min kenan.
To shi ke, to ba da to ku sauka lafiya.
Akwai akwai Allah.
To lokacin bayan sun gama wannan jayayyar, ita ce jayayya ta ƙarshe da ta shiga tsakaninsa da Jummai. Dole ya sake ta saboda ta fi shi gaskiya.
To ai wannan ba dalili ba ne.
Suwai ba kenan. Wannan dalilin kuwa dalili ne mai ƙarfi da ya kamata mu yi riƙe mai bincike a kai. Idan kika duba, bayan ya sake ta ai ya sake aure. To a wannan ne nake da kwanto a yaushe ne ya haifi Mansur. Ni ba kin ga sai na san waye Mansur, na san asalinsa, kan na bar wata alaƙa ta shiga tsakaninsa da Maryam. Fakat.
Mansur, an shi wannan takardar. Za ka ga sunayen mutum uku a ciki da lambobin wayarsu. Ɗaya daga ciki shine mahaifinka. Akwai Alhaji Umar Abba.
Mubarak, ya kake nema ka bar ƙanin kai fi ka ƙoƙari? Eh, ba ka ƙoƙari kwata-kwata a makaranta.
Alhaji Umar Abba shine kantoman masana'antar kula da manoma da haƙoƙinsu.
Ya ga abu na sani kuma kana musu ka ce ba haka ba ne, me ke faruwa?
Daddy, ka tsaya zan faɗa ma gaskiya, Daddy.
Ina jin ka.
Baya shiga aji, Daddy, in ya je sai biyewa abokan banza yake.
Ko? Ko?
Tun yana saurayi mutum ne mai son ilimin boko. Shi yasa da shi da iyalansa suke ɗabi'arsu irin ta 'yan boko.
Abin da ɗan uwanka yake ba ka gani?
Ba wallahi baka ba ne. To ya ne?
To in ƙarya aje a tambaya a makaranta.
Tambaya mana. Ai ba maganar a tambaya. Ai ba magana.
Yana da yawan barkwanci da shi da iyalansa da kuma matarsa.
Ya nuna cewa yana nema fi ka ƙoƙari. Na lura wasa yana cikin ranka. To shikenan. Na san hanyar da zan bi domin na shawo kan wannan matsalar. Daga yanzu idan tam ya zo ƙarshe, ki zama shaida. Duk wanda ya kawo min result ɗinsa ya fi na wani kyau, na tanadi kyauta mai kyau. Ki zama shaida.
Mutum na biyu shine Alhaji Abubakar Sabi'u.
Ki kiyaye ba in na kama ki sai na miki
Saɓanin na farko.
Ke ma fa ki kiyaye ni.
Tun yana saurayi, shi ɗan kasuwa ne a jihar Kano. Mutum ne mai hazaƙa da ƙoƙarin neman halak ɗinsa.
Insha Allah kai haƙuri.
Sannan yana da mata biyu da yara. Don ya fi ƙarfin gidansa saboda yana da tsari.
Kuce na ce.
Mutum na uku kenan.
Kallo kike yi?
Shi ne Alhaji Usman Manu.
To ta yaki kallon?
Shi lakcara ne a jami'ar jihar Kano. Yana da mata ɗaya da yara biyu. Shi mutum ne mai tsari da nuna wa yaransa kula sosai a rayuwa.
Wannan shine abin da nake so na sanar maka.
Shi yasa nake gaya muku ku dinga yawaita kallon wannan channel saboda suna magana akan abin da ya shafi harkar addini. So wannan sunan sa Malam Mansur, ban yi shirin jin labarin da kike ƙoƙarin gaya min yanzu ba.
Abba, Idan har zaka ji labarin tafiya don nemo asali na ne, ka gafarce ni, abin da zaka ji kenan.
Haba Mansur, me ya ɗauki tunaninka ya tura wannan fage? Me ka rasa a wurinmu bayan ka san ba abin da ba ma yi maka, kuma ka san ranmu ba zai so haka ba, Mansur?
Ku yi haƙuri, na san ban kyauta ba.
Mansur, ka san baka kyauta ba. To idan har baka kyauta ba, ka kyautata mana ta hanyar ka zauna da mu kamar yadda muka fara. Idan ka san baka kyauta mana ba, ka kyautata mana mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba.
Gori aka min akan asali. Ina so in san asali na. Ina so in tabbatar ma duk mai kallon hakan ba haka ba ne.
Bashi Alhaji, bashi.
Hajiya Laure, in bashi ya tafi? Kina ganin idan na ban Mansur ya bar gidan nan ba zai zama na matsala ba? Kuma kin san shine hasken da yake haskake wannan gida namu.
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ka bar shi ya je shi domin yana da hujja masu ƙarfi da zai je ya samu. Kawai abin da za mu mishi, mu amince mishi, mu yarda da shi. Mu kuma mishi addu'a Allah ya bashi sa'an abin da ya je nema.
Mansur, idan ka taɓa ka bar gidan nan, kar ka manta da cewar mu iyayenka ne. Idan har Allah ya sa ka je inda kake son zuwa domin neman mahaifinka, to ka sani mu ma iyayenka ne, kuma ka dinga yawan kiran mu a waya. Kyakkyawan nan, kamar yadda na faɗa, idan ka je, don Allah ka dinga kiran mu a waya domin mu dinga jin lafiyarka.
Mansur, Allah ya bada sa'a.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na sai ya fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami, ba zai kashe ni ba?
Kisan Hoto. Kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da ka raina kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan Hoto. Kisan Hoto. Kisan Hoto.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka, baya son damuwarka. Nabi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Makka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan Hoto. Kisan Hoto. Kisan.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin nan da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production.
Mutuwa zai allura mutuwa yayi.
Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan Hoto. Kisan Hoto. Kisan Hoto.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje a je a yi mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan Hoto. Kisan Hoto. Kisan. Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Ka sake ni ko in kashe ka.
Ka kashe ni, Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da
Kisan Hutu, shirin Naziru Dan Hajiya.
Sami Gyang.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Sami Gyang.